Respected forever. Engineer Jamil Malumfashi.
Alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatu. Masu kallon mu da sauraron mu, barkanku da kasancewa da mu a koda yaushe. A yau gani ga Injiniya Jamilu Inuwa Malumfashi, a wato mai damben Gargajiya TV da Dambe S, wanda muke tare da shi, ga kuma Saminu J Umar shi ma wanda ke kula mana da kyamarori a wannan fage. A yau muna 20 ga watan 7 shekara ta 2026, bayan gama za mu ce semi final da quarter final a haɗe a gidan damben jihar Kano, wanda da yawa akwai wayoyi wanda muke ansawa na al'umma da yawa suna ta mana kiraye-kiraye, suna ta tambaya, suna ta tambayan ba su gane yadda wannan wasa yake ba. Muka ce in Allah ya suya da za mu zauna yanzu za mu ɗan yi musu ɗan fashin baki da yanayin yadda ya kamata.
Yadda za a gane yadda abin.
Yauwa injiniya, me zaka ce wa al'umma tukunna kafin mu shiga cikin wannan fashin baki da za mu yi mu tattauna da al'umma a wannan lokaci?
To, farko assalamu alaikum warahmatullah masu kallon mu yan uwa. Ni ne Injiniya Jamilu Ino Malumfashi, a mamallakin Damben Gargajiya TV da kuma Dambe X kamar da ke gani a wannan lokaci. Alhamdulillahi, ga damben sarauta ya kawo gargara, kuma ga shi ya zo da wasu irin abubuwa wanda jama'a suke ta cece ka cece kuce a social media game da yanayin yadda abubuwan suke tafiya. To amma ba wai wani abu ne ba, idan jama'a suka kalli yanayin yadda wasan yake za su ga wannan ma wani sabon salo ne wanda shi wannan wasa ya zo da shi, wanda ba a taɓa samun irin haka ba. Kuma kowa wasu ma da dama ma suna ganin abin zai iya samun matsala, kuma cikin ikon Allah ga abin nan ya zo yana ba da mamaki ba tare da matsalar da ake tunani ba.
Gaskiya ne. To masu kallon mu, kun ji kamar yadda injiniya ya yi muku bayani. To abubuwan da suke faruwa, musamman mu ɗauko wasan damben jiya, injiniya.
Na'am.
Abubuwa sun faru da yawa wanda 'yan kallo kansu bai kawo kan wannan lissafin, suna cewa yaya suka ga haka.
Gaskiya.
Saboda yawa sun ji an ce an sa damben Alasan Garko Bagon 'yan sanda da shi da Bagon Alkawoji.
Bahagon Alkawaji.
Sannan sun ji an ce an sa damben Dogon Dogo da shi da 'Yar Mage.
Yar Mage, ƙwarai kuwa.
Sannan sun ji an ce an sa damben Ayi Kullun Da shi da Dogon Bagon Zayyanu.
A yi kullum. Dogon Bahagon Zayyanu.
To abubuwan da suka faru a wayannan wasa guda uku, kamar yadda kuka sani, muke ƙara fahimtar da ku al'umma cewa wasa na farko dai kun ga inda aka kirawo 'Yar Mage da shi da wato ainihin a Dogon Dogo, wanda injiniya shine Dogon Dogo ya fito fili, 'Yar Mage ya fito fili, wanda 'Yar Mage ya zo ya nini da cewa ba mahaifiyarsa ta yi masa umarni da cewa ya haƙura ya bar wa Dogon Dogo wannan wasa.
Gaskiya ne.
Ya bar masa, ya aka ɗaga hannun Dogo Dogo, Dogo Dogo ya samu nasara.
Ya samu nasara.
Yawa.
Eh, na'am.
To injiniya, da muka zo kuma a wasa na biyu shine wanda aka yi kiran a Dogon Bagon Zayyanu, wanda dogo da shi da Ai Kullum.
Dogon Bahagon Zayyanu da shi da ai kullum. Da shi da Ai Kullum.
Eh, wanda Dogon Bagon Zayyanu ya fito fili, da ya fito fili aka kirawo a Ayi Kullun, Ayi Kullun bai shigo gidan damba ba har tayam yayi.
Ƙwarai kuwa.
Aka ba da lokaci, aka tambayi coach ɗinsu ya ake, ina Ayi Kullun?
Ba Ai Kullum, ba maganarsa.
Ayi Kullun babu shi. Babu shi.
Ƙwarai kuwa.
A wannan lokaci aka samu dama aka ɗaga hawk over, aka ɗaga wa Ayi Kullun hawk over. Bayan gama wannan hawk over da ɗagawa kenan minti 2 bata ba, sai ga Ayi Kullun ya bayyana a cikin gidan dambe ya shigo, wanda injiniya har supporter wanda suka tara cece kuce, wanda suke ta ganin cewar dole a dawo a buga wannan wasa. Amma da yawa kafin ɗora muku da maganar da za mu ci gaba, injiniya, me za ka hanga a wannan lokaci, tunda dai an ga ita jami'ar dambe in dai ta riga ta lissafa yadda za a yi abu kuma Allah ya sa ba a yi ba ko aka aiwatar da abun nan, ba a komawa baya. Amma supporter a wannan lokaci sun ta kiraye kiraye lallai lallai a zo a wannan wasa da aka buga ko ba a da a buga tunda Ayi Kullun ya zo. Amma dai a ƙarshe hakan bata samu ba. Me zaka ce wa al'umma, injiniya, a wannan lokaci?
To al'umma masoya, wato abin da za ku duba a nan wurin, duk abin da aka ce yana tsari ko kuma an tsara shi, to da zaran fa an samu matsala ko walau daga wurin ɓangarori biyu, wannan ɓangaren da wannan ɓangaren, to duk inda aka samu matsala Ita hukumar wannan tafiya ko kuma wannan gida ko kuma wannan wasa, duk hukuncin da ta yanke ya yanku. Saboda kamar yanzu abin da a yi kullum shine fidda kansa. Me ya sanya na ce haka?
Tunda bai zo ba.
Bai zo ba.
Time ya
An jira aka dan ba da ma har extra time, bai zo ba. Kaga dole tunda ba shi za a jira ba, tunda ba shi ne ke da wannan alhakin wannan wasa ba. Kaga dole shi abokin karawan nashi shi za a daga, shi ne ya ci. Tunda ba wai umarnin wani ɓangare ake jira ba.
Gaskiya ne.
Tunda su hukumomin wannan abu mutane ne masu ilimi akan wannan wasanni. So kaga dole suna da tsari. To kaga shi wannan ya kare doka. Dole Dogon Bahagon Zayanu ya samu nasara akan a shi ai kullum kamar yadda ake gani.
Ya samu nasara akan Gaskiya.
Sannan kuma shi ɓangaren yar mage, in ka duba ɓangaren yar mage, yar mage ya zo da magana kan lokacin da fito zai wannan wasa, ya ce mahaifiyarsa ce ta hana shi dambe da shi da dogon dogon. To a hakikanin gaskiya ya yi abin a fala a yaba, saboda duk ɗan da yake ƙoƙarin bin mahaifansa, lallai lallai wannan ɗa ne na ƙwarai. Ko da ma haka ake so mahaifanka idan su ga maka abu suka ce wani karkai abu kaza, to karkai yi abu kaza, ka yi ƙoƙari ka yi abin da suka ce. Da dama masoya supporters ransu zai ɓace, ba za su ji daɗin wannan abu ba. Ko haƙuri, umarnin mahaifa ne. Duk wanda aka ce ba bin umarnin mahaifansa ba zai ga daidai ba.
Gaskiya ne.
Wannan shine. Mu dawo wurin ɓangaren Alasan. Mutane suna tambaya waya aka haka, ai ba a yi dambe ba da Alasan ba, a yi waye ba. Abin da ya sanya Alasan bai dambe ba, saboda ɓangaren arewa gaba ɗaya kowa wani kowa ya fita. Babu autan ma, an cire autan ma. A yi kullum shi ma an cire shi. To kaga Alasan waye za a fitar a final? Dole Alasan za a fitar, tunda shi kaɗai ne rage, kuma ba buƙatar ya yi dambe da kowa, tunda kaga ɓangaren gwarmaɗa duk gaba ɗaya kowa ya samu nasara. Wannan shi ma kaga yanda ta fara da shi yar mage.
Ƙarin daɗawa, ƙarin jawabi kamar da inda injiniya ya gaya muku akan Alasan, abu ne bisa ƙa'ida kuma bisa doka, wanda a baya duk ɓangaren da ya rage mutum ɗaya shine ya rage a wannan lokaci. To wannan mutum ɗayan ya riga ya tafi final direct. Su kuma wayancan idan sun kai mutum 10, dole za su je a cikinsu su fito da mutum ɗaya wanda za a yi final da shi. In kuma za su yi damba junansu, to za a ba su dama su fito su buga dambe, wanda ya rage a cikinsu a buga final da shi. To da yawa a cece kuce ɗin da mutane suke ganin cewar wai yaya Alasan bai buga dambe da Bagon Alkawoji ba, so dambe ba zai bugu ba da Alasan, da akwai wani a cikin Jamus ya rage, dole Alasan zai yi dambe. To babu wani wanda ya rage, dama a yi kullum ne kuma an ba shi over, dole wannan wasa ba zai bugu ba. Wanda idan ba ku manta ba, kun ga ayi kullun, kun ga shi Alasan da Bago Alkawoji a ƙarshe sun yi hoto, sun yi bidiyo, wanda suna ganin cewa da al'umma suna ƙara gaya al'umma wannan wasa ne ba faɗa ba, wanda a yi zumunci yana da kyau, saboda su kansu 'yan damben yanzu sun gane a saɓanin baya zaka ga ana ta kamar gingimu, wani in ya shigo to suna ɗauka gurin neman abinci ne, wanda idan an shiga a yi wasa, idan an fito a yi zumunci. To wannan abu ne mai kyau. A injiniya, ƙarin daɗin daɗawa da wayanda suke ta bugo waya suna ganin cewar mu dawo baya da yawa, wasu kuma suna ta bayani akan Autan Mamman, wanda shi ma in ba ku manta ba mun ɗan tattauna da wasu kaɗan daga cikin iyayen gidan Autan Mamman, ko in ce jamawa, wanda dai har yanzu akwai a manyan jamawa wanda insha Allah rabi muke so mu ji mu tattauna da su a wannan fage, ku ji mu da su akan yiwuwar ƙin zuwan Autan Mamman. Duk da abin ya riga ya wuce, har riga an wuce da wannan shafin, amma ƙin zuwan Autan Mamman yana da alaƙa da shi kansa dai Autan Mamman ɗin, dan da yawa a cikin wasu iyayen gidansa a hira da aka yi sun ce sun kiraye shi bai samu ya zo ba. To wala Allah ba mu san matsalar da ta hana shi zuwa ba. Saboda haka amma cikakken bayani za ku ji mu da shi ba da daɗewa ba in Allah ya so ya yarda, a gurin ainihin jamawa wanda muna nan muna bibiyar su, mu dinga jin yadda wannan abu ya kamata. Saboda haka injiniya, a ƙarshe me zaka ƙara daɗawa al'umma da shi?
To, ni ƙarshe abin da zan ce, ina son zan yi amfani da wannan damar wurin tallata hajar mu, musamman maganin sanyi da basir Da kuma maganin ulcer wanda muke saura. Muna sai da hijabai na zamani, muna sai da shadda da les les da kuma maganin cuta mai karya garkuwar jiki. Insha Allah wannan magani garanti ne, in Allah ya sanya an dace da rabanka, in Allah ya yarda kai amfani da shi za ka dace. Ko da wani ne ka ji yana da buƙata, ka sanar da mu, insha Allah za ka kira lambar wayan Musbahu ko lambar wayan injiniya Malumfashi ko lambar wayan Saminu zai Umar mai admin na Zuciyar Dambe. Insha Allah shi ma duk gaba ɗaya za ku iya samun wannan in Allah ya so.
Karanto musu lamba a su ji ta.
Gaskiya ne, alhamdulillah. Lambar injiniya Malumfashi, wato ni kenan, ita ce kamar haka: 080 289 100 00. Zan ƙara mamata: 080 289 10,000, ko kuma mu ce 10,000. Yawwa, ka je da lamba take.
In dai aka sa dubu
Insha Allah in da sanya 10,000 da ƙarshe, ka riga kawo sauran, in Allah ni za ka kira.
Sa wani sai ka sa zero guda huɗu kenan.
Ƙwara hulu.
Shikenan.
An wuce wurin.
10,000.
Ƙwarai kuwa.
Ka wuce gurin.
Yawwa.
Ita ce lambar wayar injiniya Jamilu Inuwa Malumfashi, wanda idan ka kirawo shi, in Allah da ka kirawo injiniya Jamilu Inuwa Malumfashi, duk inda kake za a kama wayan nan, ko maganin sanyi, ko maganin basir, ko shaddodi, ko takalma, ko maganin ulcer, garanti da ikon Allah.
Alhamdulillah. Madalla.
Da rigunan yan dambe su ma kuka kirawo injiniya, in Allah da za ku samu. Sannan akwai lambar Saminu J Umar shi ma wanda kuke ganin ta, wanda in Allah ya so ya yarda idan kuka neme shi, shi ma za ku samu rigunan yan dambe, za ku samu maganin sanyi, maganin basir, maganin ulcer a gurin Saminu. Sannan ni kai na Musbahu Kano, dama da yawa wasu suna kikira, akwai lambobi 070 44 92 59 83 ko kuma 081 45 39 63 33. Wannan lambobi mun riga mun saba ba ku su a kodayaushe, saboda haka kar ku bari a baku labari. Wannan magani garanti ne da ikon Allah. Sannan maganin a HIV, idan Allah ya sa ka ji labarin wani wanda yake da ita, to ka taimaka masa. Wallahi da ikon Allah garanti ne. Kuma inda tsarin maganin yake, wai ba baka maganin za a ce a ko kawo kuɗi a baka magani ka je ka sha ba, Allah ya baka lafiya. Eh to fatan Allah ya baka lafiya, amma idan ka zo, kafin ka sha wannan magani sai an je an auna ka. Idan aka gano level ɗinta a jikinka, sannan za a ɗau wannan maganin a ce maka gashi. Kuma idan ka je ka gama shanya wannan maganin, ba za a ƙara baka wani maganin ka sha ba sai ka je an auna ka, za a ga guda nawa ce ta sauka a jikinka. Ana ganin guda nawa ce ta sauka a jikinta, to mun san adadin robar maganin da zaka sha ka rabu da ita da ikon Allah. Wannan shine tsari na lissafi. Saboda haka ku yi tururuwa ko ka taimaka wa wanda Allah ya sa ka jina da wannan HIV da ikon Allah. Shine tsari mai kyau. Sai an gwada ka, an ga tafiyar ta tukun a jikinka, sannan ma za a baka magani ka ci gaba da sha. Muna kowa da kowa fatan alkhairi in Allah ya so da. To ga injiniya zai ce wani abu.
Yawwa, sannan abu na ƙarshe, akwai hijabi marsandi na 'yan kwalisa, na 'yan zamani, wanda alazan Allah in ka gwangwaje matarka da shi, wallahi ba magana, dan sai ka kasa gane ta a radan Allah. Kawai dai kawai ka bari alaji, in kana buƙata ka sa oda, insha Allah za mu kawo muku duk inda kuke a faɗin Najeriya.
Gaskiya ne, to mun gode.
Masu kallon, kamar da muka muku bayani a baya, muna sai da maganin basir, maganin sanyi da shadda, takalma. Akwai maganin HIV, cuta mai kare garkuwar jiki.
Gaskiya ne.
Garanti ne, garanti ne.
Garanti da ikon Allah.
Kwarai, Insha Allah, Allah shi ke yi.
Za a baka idan aka je aka auna ka, iya awon da aka yi maka, aka ga level ɗinta a jikinka, sannan a fara baka magani ka sha. Idan ka gama shan magani roba ta farko, za ka dawo a je a auna ka, a ga guda nawa ce ta tafi, sai kuma a zo a baka ragowar maganin da za ka sha da ikon Allah duka ka rabu da ita. Shine awo na farko.
Da wanda ke buƙatar wannan magani, za ka iya nema tuntuɓa injiniya game da Malumfashi, za ka iya tuntuɓar wato Musbahu Kano YouTube.
Ga Gaskiya ne. Kuma wannan magani robarsa 25,000 ne. Yauwa, insha Allah. Sannan shi kuma wanda zai ma jigila, ga injiniya.
Wato roba uku ne ake sha wannan magani. In ka karɓa na farko ₦25,000, sai ka je ka gwada tukuna an ga ainihin shi level ɗin da ita cutar take.
Inda
Ka je ka gwada ka ga yanayin matakin take, sai in baka magani. Wallahi in baka magani ba sai ka je ka gwada farko, ka je ka ga level ɗin. Ta hanyar haka ne za ka yi gane wannan magani yayi ko bai ba. Idan ka sha roba ta farko, kafin karɓi roba ta biyu, Sai ka je an ƙara gwada ka, wato an ga level ɗinta ya take, ta ragu. In ta ragu, sai ka zo ka ƙara karɓar roba ta uku, shi ma ka ga ainihin level ɗinta. Insha Allah in ka sha ta farko, ta biyu, ta uku, ka raba ita har abadan abada. Wannan magani garanti ne da izinin Allah. Allah shi ke yi. Za ku tuntuɓa ta ko ku tuntuɓi Musbahu Kano YouTube ta hanyar lambobin kamar yadda suke a rubuce akan kan sikirin.